Labiba kun ga zai kawo damuwa, samin kikin gaza ya kawo min da gishin ruwa. Sallarki Aisha, yau gani cikin damuwa. Aisha Labiba, alakara rayuwarki. Aisha Labiba. Suke na duniya, mai wanke zuciya, sanyin idaniya, mai tausaya na ce yarda ke rayuwa da ni. Baki babu ni, sannan babu magani, sanyo rashin gani, ba na ji ban gani, za a yi faɗa da ni, ki yarda sai da ni, ni ma ku sai da ke. Bakin a ciki nake, ba kya so da ni. Mene na miki ne kike yin fushi da ni? In na yi wani laifi Labiba sanar da ni, ko ban cancanta ba, ban kai ma a so ni ba, kin sani fargaba. Karɓe ni sahiba, dan na samu ci gaba da za a yi so da ni. Labiba zuciyata ta mutu ne ake, Aisha Labiba ni dai ban san faɗa da ke.
Yi ƙasa, ƙaramin shege, ka gama gudun naka, ƙaramin shege. Saboda wancan karan ka ga wuƙa ce ko? To wannan karan in za ka tashi ka gudu, ka tashi ka gudu, ina da maganin ka.
Na tabbata ko baka kashe ni ba zan mutu. Menene ribar ka idan ka kashe bawan da bai da cin yau ballantana na gobe? Idan ka bani da tsananin talauci na, shi ma ya ishe ni.
Wannan ruwanka ne, ni ma na bashi wannan shawarar. Ya ce shi ba wannan lissafin ne a gaban shi ba, lissafin da yake gaban shi kawai a kashe ka.
Waye shi?
Wanda yake so ya ga bayan ka tun can baya. Alfarma ɗaya zan iya ma, ka canja wajen kwana, ka canja takunka, ka canja unguwa. Dalilin da yasa zan iya ma wannan alfarmar, kakkamanta a can baya ka kama kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka kama sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ma komai shi muke wa. Duk mutumin da na hau kan shi zan kashe, idan na ji ya kama kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to jikina mutuwa yake. Alfarmar da zan iya ma kenan. Ko a ina kake, ka zamto kana kama kalmar la ilaha illallah.
Na gode, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ji gan mahaifa.
Kai, ba gode min za ka yi ba, ka ci gaba da ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko a ina kake. Shine abin tsirarka kuma shine abin ambatonka kowane lokaci. In dai ka riƙe wannan kalmar, to ba wani shege da ya isa ya ga bayanka. Kai, bar wajen nan.
Zauna. Ba na sa irin wannan sanar ke mun gaskiya. Zan yi ma abin da ya fi haka ma.
Saboda kana biya ba shi ne zaka zo ka ringa cin zarafi na haka.
An ci zarafin ka ɗin, idan ka biya ni kuɗi na, ƙura ta ma ba ka sake gani ba.
Burema, idan ka san halin da nake ciki, kai kanka ka tausaya min.
Ai kai ko da yaushe a cikin jawa kanka masifa da bala'i kake, shi yasa kullum ka rasa nutsuwa a jikinka.
Gidan da nake haya a ciki, mai gidan ya matsa min ko na biya shi kuɗi ko kuma na tashi.
To ai dole ne ya fusata. Ni ma dai ina abokinka ne, aka fara sauke talauci.
Awa 3 ya bani, ko na kawo kuɗin ko kuma ya kore daga cikin gidan.
Wannan kuma matsalar ka ce. Ai duk tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa ke doka.
Me kake nufi?
Kana tare da mai baƙin ƙashi, dole ka ƙulla alaƙa da baƙin talauci. Tun wuri ya kamata ka nema kanka mafita kafin ka nemi inuwar da za ka kishingiɗa a dama da hagunka.
Duk tsanani na nan tafa da sauƙi. Ki duba Allah to za ki samu sauƙi. Labiba, kar da ki damu, lokaci ne. Wata rana zai zama ya wuce ne. Aisha Labiba, kar ki manta. Rayuwa ba tabbas ba ce.
Da ƙoƙarin ka bani, ko ya ƙarshe. Ga kayan ku na fito maka shi. Domin ka fisa ta haƙuri na. Dama na gaya maka rana dubu ta ɓarawo ɗaya tak ta mai kaya. Na ba ku minti 20 kan da same ku a wannan gidan. Ku tattara kayan ku ko mun gida. In da an same ku, duk abin da ku siya ko ku su.
Yawwa, ofisa, ka gan shi nan. Wannan shine ɓarawon, na gane shi. Shine ɓarawon. Baka gan shi ba yadda yake kallon mu, ɓarawo ne. Wannan Allah ya tona asirin ka, ɓarawo.
Wallahi yalla bai, mijina ba ɓarawo ba ne, ku tausaya.
Wai mijinta ba ɓarawo ba, a shayar da ke da haramun, a ciyar da ke da haramun. Ɓarawo ne. Kar ta muku daɗin baki, ofisa, kar ku yadda, ɓarawo ne.
Wallahi ba inda za ku tafi da shi, wannan wani irin rashin imani ne.
Bincike ne zai tabbatar mana cewa ɓarawo ne ko ba ɓarawo ba ne.
Yau ofisa, kamo shi kawai. Kuna ji tana goya mijinta baya, tafkeke da shi kina goya ma baya. Ɓarawo ne.
Dan shi kauce, bincike ne zai tabbatar mana da
Yau ofisa. Yau ofisa. Kana ganin shi yadda yake kallon ka. Ɓarawo ne. Ɓarawo ne. Yau ofisa, ku yi gaba da shi mu tafi. Ɓarawo ne.
Aisha! Aisha!
Aisha Labiba.
Aisha!
Aisha Labiba.
Oh, saki duka ranki, saki zuciyarki, Aisha Labiba. Rabbana yana kallo, za ya gyara, Aisha Labiba. Wanda duk ya kama Allah a ƙarshe dole zai ci riba. Wasu so suke su zamo tamkar ke, Aisha Labiba. Ki gode Rabbi a kowane hali, akwai da ko kuwa babu dalili. Yana sane da ɓoye koko na fili, shi zai kula da ke a kowane hali. Aisha Labiba, Aisha Labiba, Aisha Labiba. Oh, Aisha Labiba, ki daure, dukan jarabta ki jure. Hawa Labiba, Aisha ki duba, Aisha Labiba, dukkanin musiba Allahu za ya gyara ta, duka matsala ya daidaita. Rayuwa ya sabunta, duk damuwar kikin manta. Aisha Labiba, Aisha Labiba, Aisha Labiba.
Kai ne mijin Aisha?
Ni ne, ni ne.
Malam Abubakar Sa'id ko?
Yes, ni ne.
Matarka ba za ta iya haifuwa da kanta ba. Dole sai mata CS.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Babu lokaci, sai ka hanzarta kawo wanda za su bata jini, sannan kuma ka yi ƙoƙari ka kawo kuɗin aiki.
Nawa ne kuɗin aikin?
120.
120, 120,000. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah.
Malam, me ya kuma da kai ofishi na?
Alhaji, na dawo ne, ban yi zuciya ba.
Ka dawo. Yanzu me kake so na ma?
Alhaji, akan dai wannan buƙatar ta wace. A taimaka min inda hannu. Taimaka, ka rufa min asiri. Kamar yadda Allah ya taimake ka.
Bawan Allah, da Allah in tambaye ka. Da Allah, kana da hankali?
Wallahi lafiya ta kalau, Alhaji. Ga shi da na Alhaji sai da kawo maka duba.
Da Allah, kuma baka dan shan irin kayan zamanin nan, kayan maye?
Wallahi Alhaji, ba ni shan komai.
Ka taba ganin mai hankali a kore shi a mai koren wulaƙanci kuma sannan ka dawo min yau? Kore ka ne kuma sannan ka ƙara dawo min yau? Eh? Kai wani irin mara zuciya ne, eh? Na kore ka kuma ka ƙara dawo min. Oke, kaga, da Allah idan so kace ka kore ni daga inda nake aiki, sai ka gaya mun. In kore ka kuma ka ƙara dawo mun? Wannan kalar rayuwa ne? Eh?
Alhaji, dan Allah, dan Annabi, kamar yadda Allah ya taimake ka, ka taimaka min.
Kai wai tsaya. Ni fa na ma fara zargin ka. Anya ba turi ba shure aka mun ba, anya ba turo ka aka yi da wani bakin abun ba. To in ba haka ba ya na ce ka rabu da ni, ka rabu da ni, ka ki. Kai mutukar ina rafa, wallahi ba za ka yi aiki a ofis ɗin nan ba, a kamfanin nan ba, in gaya ma.
Alhaji, ka taimaka min, wallahi babata tana can gida ba ta da lafiya.
In mara lafiya ne, nawa suke ba su da lafiya suna buƙatar taimako a maƙotan mu, je in taimaka musu mana. Ni ma kaina a cikin family na akwai wanda suke buƙatar taimako. To bari ka je in gaya maka, duk wanda ya turo ka da wannan mugun nufi ko kuma wani kullan, wallahi sai dai kare akan ka, saboda ba ni da bakin iyaye. Saboda haka ba zan iya taimaka ma ba, ka tashi ka bar nan gurin.
Duk abin da zai faru daga baya, Alhaji, sai ya faru.
Tashi ka bar mun gurin.
Alhaji.
Wallahi zan sa amma
Dan Allah, ya haƙuri.
Kada ka tashi ka bar mun gurin da Allah malam.
Taimaka min kamar da Allah.
Ba ka ji ba? Ai ka ga Allah. Ban za aikin gobe. Ya nan da ku ne? Nan da ku ne?
Har da zafin talauci ya sa ka rabu da hankalinka.
Tabbas talauci ya sa na zama mahaukaci.
Allah dai ya sa ba neman kuɗi ka zo ba.
Neman kuɗi na zo, ba kyauta ba, bashi nake so.
Bashi? Kamar nawa?
35,000.
Kai ko me za ka yi zunzurutun kuɗi haka?
Aisha tana gadon asibiti, ba ta da lafiya, tana naƙuda. Likita ya ce ba za ta iya haihuwa da kanta ba, sai an mata CS, shi yasa ganin a hargitse.
Allah sarki, gaskiya wannan al'amarin dole a tausaya maka.
Na gode abokina, daman Bahaushe yana faɗa ranar dole sai naka.
Da a ce ina da hali, da kyauta ma zan baka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kake nufi?
Ina da wata shawara. Akwai wani babban malami a bayan layin nan da yake ba da rubutun naƙuda. Ka je ka karɓa ka bata, insha Allah za ta haihu da kanta.
Dan Allah, ina ne gidansa?
Ai sananne ne a unguwar nan, kai ma kuma ka san shi, Malam Hashimu.
Malam Hashimu nan da sani?
Eh, shi.
Wasu so suke su zamo tamkar ke Aisha Labiba. Ki gode Rabbi a kowane hali, akwai da ko kuwa babu dalili. Yana sane da ɓoye
Ki nema min yafiya a wurin
shi zai kula da ke a kowane hali. Aisha.
Hali da ƙaddara na rayuwa. Yasa za mu sake haɗuwa.
Labiba, Aisha.
Dan Allah Aisha, ki daina irin wannan magana. Insha Allah za ki haihu lafiya, ba za ki mutu ba. Kai ya Husna. Ba ki san me nake ji ba ne a jikina. Dan Allah Aisha, ki daina irin wannan magana. Insha Allah za ki haihu lafiya, ba za ki mutu ba. Husna, mutuwa zan yi. Ba za ki mutu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aisha! Aisha! Aisha, dan Allah ki tashi. Aisha!
Tsanani na nan tafa da sauƙi. Ki duba Allah to za ki samu sauƙi. Labiba, kar da ki damu, lokaci ne. Wata rana zai zama ya wuce ne. Aisha Labiba, kar ki manta. Rayuwa ba tabbas bace ba. Yau da mu ne, gobe wasu ne. Ki riƙe Allah, kar ki duba wani ne. Ko sun yi cuta gare ki, bar su ne. Hakinki ba zai sa su gano daidai ba. Shi lokaci ne bai zama dawwami ba.
Da za ki bani dama, da na zama jinin jikinki, ta yadda zan dinga yawo a duk jijiyoyin jikinki kuma na mutu a zuciyarki.
Ina so ka sadaukar min da Aisha Labiba domin cikawa mahaifiyar mu alƙawarin da ka ɗaukan mata.
Ka yi min laifin da ba zan taɓa yafe maka ba idan har baka je ka nemi yafiyar Aisha Labiba ba.
Dan Allah, ka yi haƙuri, kar ka keta wa mutuncin aure na.
Ki haƙuri da rayuwa, Aisha. Ki haƙuri da ƙaddara.
Fiye da yadda yake ganin alamu a kan fuska.
Abubuwa guda uku bai isa imanta da su a cikin rayuwarsa. Uwa ba a canza ta a rayuwa, uba ba a canza shi a rayuwa, ɗan uwa ba a canza shi a rayuwa.
Wai me yasa ba za ka ɗauki ƙaddarar rashina ba?
Wannan auren, auren je kana yi. Ma'ana miji a suna, kai kuma miji a aikace.
Aisha Labiba.
Ba mu da dangantaka da mata ta kusa ko ta nesa.
La ilaha illallah. Mutuwa ta zama wajibi a gare ka ko saboda baka da kokoman da zai fanshi ranka.
Matukar kana son zaman lafiya tsakaninka da ni, kawai ka saki matarka Lauran aura.
Wannan yasa mutane ba su da tunani ne. Ok, idan na taimake ka ni kuma in koma bakin titi ina a taimaka ma annabi wai.
To ai ko me muke jira mu cin musu a hanya, don wallahi jinin ta ni ba zai tsaya a banza ba.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, muke gabatar muku da gawurtaccen fim ɗin Aisha Labiba.
Ka koyi gina rami da kanka. Ba sai wani ya gina maka ba.
Wacce ba ta so na ɗin, ita nake so. Ke kuma da kike so na, ba na so.
Kai, ka san me kake faɗa kuwa? Tsintacciyar magen kake magana zaka aura?
Wanda ke gani ita ce ni, sannan kuma ta fi min kowa a ciki har da ubanka.
Ai tunda hannawa farin cikin ya lalace, to kowa ma sai nashi ya lalace.
Kamfanin Harara Production ke gabatar muku da wannan shiri na Aisha Labiba. Labari gami da tsarawa, Sada Musa Yarima, ɗaukar nauyin shirin, Sadan Ɗan Sani, shiryawa daga zaɓaɓurin marubuci, wato Abba Harara, ba da umarnin shirin daga matashi kuma fasihin darakto Nura Mai Shababu. Ku dinga samun wannan shiri duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku dai kada ku manta, danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin zama ɗaya daga cikin ma'abocin kallon wannan ƙayataccen shiri na Aisha Labiba.
Labiba kun ga zai kawo damuwa.
Am dan Allah dama ina so ne in tambaye ki. Ina zan samu turaruka masu kyau masu ƙanshi? Kin san mai gidana ya kusan dawowa, kuma sanan duk turarukan da muke amfani da shi daga waje ke kawowa.
Ki kwantar da hankalinki ƙawata. In dai turare ne, ki je Bumsa Precious, kaman kina ƙasan waje zan tura miki da adres ɗin yanzu yanzun nan.
Wa alaikum salam. Hajiya, sannu ki da zuwa. Ya gajiya hanya?
Hanya da godiya.
Ga turare, ga mai man shafawa kala kala, duk wanda kike so dai shiga ki zaɓa.
Mai gida. A'a, ya na ganka a nan kuma?
Eh, ai dama nan ne wurin da nake zuwa sai yayi.
A'a, kai da kake zuwa ƙasan waje ka siyo min turaruka, me ya kawo ka kuma Bumsa Precious?
Ai in dai kika ji na ce miki ina ƙasan waje, to ina nan shagon.
Gaskiya ne kam, Bumsa Precious babu kam abin da ba su da shi, kama daga turaruka, man shafawa, da sabulai na wanka, da abubuwa daban-daban namu na mata, kai har ma da na mazan duk ba su rasa ba.
To yanzu me za a haɗa miki da shi?
Ai shagon ne masha Allah.
Za ku iya samun mu adireshin mu number FO14 Sarkin Kasuwa Line, IBB Market after Police Station, Suleja, Niger State. Ko kuma ku same mu a namban mu kamar haka. Mun gode. Bumsa Precious.
Bob Film Productions presents to you.
Ina ji a jikina kamar akwai abin da yake shirin faruwa da mu. Zuciyata sai bugawa take.
Ni kuma ji nake a jikina kamar lokacin cikan burinmu ne yayi.
Ba ki da burin da ya wuce ki mallaki mijinki, sannan kuma ki kori kishi yaki daga gidanki. Kina son ki samu duniya. Ki sani duk mai son duniya sai ya manta da lahira.
Suwaye ku kuma daga ina kuke?
To ai na ga kamar kayan mu ba kamar irin wanda muka zo da su ba ne.
Kar ku damu da wannan, don yayi shigen abin da ya faru da ni shekara 7 da suka wuce.
Directed by Muhammad Nura Mishababu. Directed by Muhammad Nura Mishababu.
Aisha Labiba, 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 Aisha Labiba. Oh, saki duka ranki, saki zuciyarki, Aisha Labiba. Rabbana yana kallo za ya gyara, Aisha Labiba. Wanda duk ya kama Allah a ƙarshe dole zai ci riba. Wasu so suke su zamo tamkar ke, Aisha Labiba. Ki gode Rabbi a kowane hali, akwai da ko kuwa babu dalili. Yana sane da ɓoye koko na fili, shi zai kula da ke a kowane hali. Aisha Labiba, Aisha Labiba, Aisha Labiba. Oh, Aisha Labiba, ki daure, dukan jarabta ki jure, hawayen ki ki share.